Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da Awwal ya ce Muwaddat ta je ta karɓi tsarabanta. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Muwaddat babi na 9. Ƙafafuwanta suka harɗe saboda irin kallon ƙurillar da MA yake bin ta da shi, amma duk da haka a natse ta ci gaba da tako tana ɗaga ƙafafunta a hankali. Duk yadda ta so ta kauce wa kallonsa hakan ya gagara. Wannan tafiyar da take a hankali tamkar an tsamo ta cikin ruwa ba ƙaramin sake tsuma zuciyarsa ta yi ba, saboda yadda jikinta ke mubin da rawa. Tana shiga falon ta ja ta tsaya, rungume da hannuwanta duka a ƙirji tana fesar da numfashi tamkar wacce ta yi gudun fanfalaki. A hankali shi ma ya sanyo jikinsa gaba ɗaya cikin falon, haɗe da mai da ƙofar ya rufe har da sanya makulli. Ya jingina bayansa da jikin ƙofar haɗe da tsira mata tsamamman idanunsa yana kallonta. Suna haɗa ido kowannensu ya kafa ɗan uwansa da kallo, zuciyoyinsu na ayyana abubuwa da dama. Ɓangaren sa kuwa yaba kyawun surarta yake yi, ganin yadda jikinta ya yi matuƙar amsa doguwar rigar a bayar jikinta. Ta yana kanta da ƙaramin mayafin rigar, gashi damun irin ƙaruwar jikin nan gare ta masu ɗaukar hankali. Yadda ya zuba mata idanu ya kasa ɗaukewa, haka ita ma ta zuba masa ido ta yi tana kallonsa ba tare da ta ce masa komai ba. Illa ƙirjinta da ya shiga bugawa da ƙarfin gaske saboda ganin ya maida ƙofar ya rufe har da sanya ke. Shi ne ya katse shirin ta hanyar yin ƙasa da muryarsa tamkar mai jin bacci ya ce, "Wannan kallon fa kamar zaki cinye ni," ya faɗan hakan yana furzar da iska. Rosayar da ƙwayar idanunta ta yi cikin nasa, kana ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Gani ne ka rufe ƙofa alhalin hakan bai kamata ba." A wurinki ne bai kamata ba, amma a gurina hakan shi ya kamata. Domin ni majibancin rayuwarki ne da al'amuranki, idan babu ni babu ke, haka zalika idan babu ke babu Muhammad Awwal. Ya karasa faɗar haka yana zagayowa ya rungume ta ta baya ya matse ta gam a jikinsa kamar zai mai da ita cikin jikinsa. Ta saki ƙara mara sauti tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa saboda yanayin da ta tsinci kanta cikin yanayi mai wuyar misaltuwa, amma ta kasa saboda sake rungume ta da yi a jikinsa da iyakacin ƙarfinsa. Yana busa masa iskar bakinsa mai tsuma zuciyarsa. Yau ga na a gabanki, ki taimake ni ki furta min kalmar kina so na kamar yadda nake son ki fiye da komai a duniya. Ki amince da kina so na, ki daina kallon rashin dacewar kasancewar mu cikin inuwa ɗaya. Ina son ki Muwaddat, kuma a shirye nake da na mallake ki a matsayin matata ta sunna. Ki amince min please. Yanzu haka burina bai wuce na sanarwa Ummi da Abi ba saboda na san ke ma kina so. Ta yi saurin zaro idanu waje tana girgiza masa kai. A hankali ta juyo suna fuskantar juna haɗe da shakar numfashin junansu. Da ƙyar ta samu ta fisgo magana, "Bunayya, ka daina tunanin ina son ka. Irin soyayyar da kake tunani ba irin ta nake maka ba fa. Tabbas ina son ka Muhammad Awal. Amma soyayya irin ta 'yan uwantaka, ke ka ajiye soyayyar da kake cewa ina maka a wannan muhallin. Abin da na tsani ji kenan a rayuwata, irin wannan soyayyar san bana buƙatar sa a tsakaninmu. Baby, I love you. You don't understand how I'm feeling about you." Ya faɗa yana sake haɗe ta da jikinsa. Wallahi na yarda ke anti na ce, amma haka nan na tsinci zuciyata da tsananin ƙaunar ki. Na san ke ma kina so na Muwaddat kamar yadda nake son ki. Dan Allah kar ki cutar da zukatanmu, idan baki aure ni ba komai zai iya faruwa da ni. Babu abin da zai faru da kai, sannan kar ka sake ka furta wa kowa wannan kalmar. Asali ma ka san burin iyayenmu a kanmu na ganin mun samu ingantaccen ilimi mai zurfi kafin aure. Yawo ya shiga yi da duka hannuwansa a sansar jikinta, yana romancing ɗinta cikin salon wayensa, wanda hakan ya sa ta dinga jin jikinta na macewa da amsar salon da yake mata. Lokaci ɗaya ƙirjinta ya shiga dokawa da sauri da sauri don wani irin tsoro ne ya ziyarce ta. Cike da sanyin jiki ya kamo hannunta ya nufi kan kujerar kushin ya zauna tare da zaunar da ita akan cinyarsa. Jikinsa na wani irin rawa. Shikenan shikenan, na san da wannan burin nasa a kanmu. Zan haƙura har zuwa sanda muka gama karatunmu. Idan mun gama za ki aure ni zuwa lokacin? Ta yi shiru ta tsaida da ƙwayar idanunta cikin nasa, tana kallonsa, ƙirjinta na dokawa da sauri da sauri. Ki daina min irin wannan kallon, yana matuƙar kashe min jiki. A duk sanda kika yi min, ki bani amsa kawai. Za ki aure ni idan kin gama karatunki, ni ma na gama nawa. Haka kawai ta tsinci kanta da girgiza masa kai alamun a'a, haɗe da kawar da fuskarta gefe guda tana kallon ɗakin. Ba za ki auri Muhammad Awwal ba?
Ta ɗaga masa kai alamun i. To yaya kike son yayi da rayuwarsa mai tattare da shauƙin soyayyarki? Haƙuri, ta furta hakan tana ƙoƙarin miƙe watsi daga kan cinyarsa. Yi saurin kamo ta ya maida ta jikinsa. Ki zauna, ba mu gama magana ba tukunna. Me yasa ba za ki aure ni ba? Saboda kai ƙanina ne. Ka tsinci kanta da bashi amsa da abin da ba shi ne a cikin ranta ba. Ta so ta amincewa soyayyarsa a wannan lokacin, amma gaba ɗaya ta rasa dalilin da ya sa ta kasa furta hakan a zahiri. Sai ma hango ƙanƙantarsa da ta yi, yanzu idan ya aure ta me zai ce mata? Ta yi wa kanta tambayar tana sake yunƙurawa za ta miƙe. Wannan karin bai ce mata komai ba, haka zalika bai yi yunƙurin tsaida ta ba saboda takaicin maganarta. Shiru ta yi tare da tsira masa idanunta tana aika masa da wani irin kallon mai tadda sha'awa. Kallonta kawai yayi ya lumshe idanun shi don a yadda yake jin kansa idan ya ci gaba da kallonta komai zai iya faruwa. Ta yatsa na fuskar ta tace, ina zarabar da ka zo min da ita? Ka bani zan wuce kar Ummi ta ga na jima. Ya nuna mata hanyar ɗakinsa kawai da yatsan hannunsa ba tare da ya ce mata komai ba, saboda ba zai iya magana ba. Ko da ma ya ce zai yi, sam sam muryarsa ba za ta fito ba. Gumi ne kawai ya shiga tsatsafo masa ta ko'ina a jikinsa. Gaba ɗaya kwakwalwarsa ta ɗauki caji sakamakon ɗacin kalmar ta a gare sa. Yana kallon yadda ta shiga jujjuya jikinta tana takawa a hankali, yayin da ko'ina a jikinta yake motsawa a duk tako ɗaya da za ta yi. Most especially hips ɗinta. Cikin rausaya ta shige cikin ɗakin tana cewa, wallahi wannan ya kama sifar raina ne. Ya yi saurin ɗauke idanunsa akan bambam ɗinta tare da sauke nauyar ajiyar zuciya yana lasar lips ɗinsa saboda wani abu da ya ji ya tsagar masa tun daga kwakwalwar kansa har zuwa tsakiyar ƙafafunsa. A hankali ya runtse idanunsa har sanda ta fito ta tsaya a gabansa idanunta a runtse suke, amma a gare sa tar yake kallonta, most especially ƙirjinta. Bunayya ta kira sunansa cikin sanyayyar muryarsa mai daɗin saurare da kashe jikin duk wanda ya shiga kunnuwansa. Ban ga komai ba, ni zan wuce, idan za ka fito gobe ka fito min da su. Ta juya da niyyar barin ɗaki ya riƙo damtsen hannunta, sai ga ta a gabansa tana yatsa na fuska. Ya buɗe idanunsa da ke runtse tar a kanta, yana kallonta yana girgiza kai. Can kuma ya soma ƙoƙarin buɗe bakinsa. I love you, Aisha. Don Allah ki so ni mana kamar yadda nake son ki. Bakinta na rawa ta ce, na gaya maka kar ka sake furta wannan kalmar, gara ka canza wata, amma banda wannan. Sannan ka sanar min hannuna na wuce, kana ɓata min lokaci. To baby na, me kike son na faɗa to bayan wannan kalmar? Eh, duk abin da zan faɗa bai wuce wannan kalmar muhimmancin ta ba a gurin. Kawai ke dai kin ki fahimta ta ne kawai. Sannan ba kya fahimtar yadda na kamu da matsanancin son ki. Allah ya shi ina son ki fiye da komai. Ina ɗaya daga cikin wanda so ya yi wa mungun kamu yake matuƙar yi masa raɗaɗi a zuciya. Shi yasa ban so bayyana miki hakan ba, don kina yi min abin da kika ga dama. Kina ke iyalis da magana ta, san baki bata muhimmancin da ya dace. Ai maganar taka ce san bata da wani amfani. Dan tsabar rashin kunya ka dubi tsafar idanu na ka dinga kaya min kana so na. To me a ciki dan na ce ina son ki Muwaddat? Ya katse ta ta hanyar faɗar haka yana tsare ta da tsumummun idanunsa. Ni idan na bayyana miki sirrin da ke raina, ni kaɗai na san yadda nake ji akan ki Aisha, ina son ki. Kin san da haka, wannan tishi ne kawai da zuciyata ke sake miki. A zahiri ina hango rainin da kika min, sai dai ki sani al'amari na aure san babu raini a cikinsa. Domin ni cikakken namiji ne da na tattara duk wani muradin ɗiya mace, babu abin da ba zan iya miki ba. Zaro idanu waje ta yi tana mamakin zattuntukansa gare ta. Ƙwayar idanunsa kaɗai ya tabbatar mata da gaske yake nufi. Cikin sanyin jiki ta zare hannunta ta juya da niyyar barin ɗakin don gaba ɗaya maganganunsa kunya suke bata. Aisha, ya kira ta yana mai da bayansa ya zauna sosai yana ware kafafunsa kamar jira take ya kira ta ta tsaya cak ba tare da ta juya ba saboda yadda ƙirjinta ke dokawa. Ki samu nutsuwar zuciya tukunna kafin ki fita daga ɗakin, domin matuƙar kika fita haka tabbas zaki fallasa abin da ke cikin zuciyarki. Jiyowa ta yi cikin haɗa fuska tana hararsa, ka fita ido na Awal, ba na son wannan salon naka, kai ke da zuciyata ko ni? Abin da kake nufi ne dai ba zai yiwu a tsakaninmu ba, kai ƙanina ne, ni yayarka ce. Misali idan zan kasance yayanki, za ki yarda ki amincewa aure na? Me zai hana? Ta bashi amsa da hakan. To ki yarda kina so na kawai, ba na son ka, ba na son ka, kuma kar ka sake nusarta ta da wannan zancen. Aikin banza kawai, yaro ƙarami da kai sai shegen fi'ili da mai ya tsiya. Ko ni guda nawa nake ballanta na kai, ni wallahi har mamakin ƙarfin halinka nake yi.
Ka girma a idanuna, ka buɗe idanunka ka tashi ka ganna a cikin gidan a matsayin yayarka. Amma tsabar rainin hankali irin naka ka rasa wacce zaka ce kana so wai sai ni. Saboda ke ce irin type ɗina shi yasa. Dan na san irina ne kawai zai iya gamsar da ke, sannan kuma haukaci ya kalli cikin ƙwayar idanunki zai tabbatar da kina son Muhammad Awal. Wai me yasa yake ganin kamar ba za ki iya aure na ba? Tarau sai da ƙwayar idanunta cikin nasu ta ce, saboda kamin ƙanƙanta. Ƙugunka ya yi min kaɗan, ba zai iya zan iya yin komai da kike tunani. Ki cire wannan tunanin baby a cikin kwakwalwarki. Wallahi tallahi baby, kin ji na rantse miki zan iya yin fiye da abin da kike tunani. Duk wani abu da cikakken ɗa namiji zai yi wa mace ta fannin auratayya, tsaf zan iya. Wannan abar zai iya cika mararki har ma ya yi saura. Ya ƙarasa maganar yana sake yin balance da ƙafafunsa yana shafa saman mararsa. A matuƙar firgice take kallonsa kafin daga bisani muryarta da kiretin ta ce, ni ɗin Awwal? Idanuwansa ya ɗan lumshe mata kaɗan yana ɗage mata girarsa ɗaya. Kina mamaki ne? Idan kina mamaki ne, wallahi ki cire hakan a cikin zuciyarki. Tabbas Muhammad Awal yaro ne, amma ba irin yaron da yake tunani ba. Dan siffarsa da halittar jikinta ta bambanta da ta sauran yara mazan da kika sani. Wannan Awal ɗin daban yake, idan kuma har yanzu kina ganin yaro ne, sai mu gwada a bambanci. Ta janyo numfashi da ƙyar ta fesar ta ce, wallahi yau na sake tabbatar da ka raina ne, amma duk laifina ne. Daman kuma Ummi ta sha gaya min sakewar da nake yi maka ta yi yawa. Miƙewa yayi ya ɗan tako zuwa inda take tsaye. Ya matso ta sosai kamar zai shige cikin jikinta, ta ja baya da sauri, ya sake matso ta sosai ta yadda babu yadda za ta iya matsawa. Cikin raɗa ya ce, Aishatul Muwaddat, kar ki manta, ke ce kika fara fitowa da salon rainin da ya girmama a zuciyar Auwal. Ke wallahi ba ma ki isa ba, sai kin amince wa soyayya ta dole. Kar ki manta abubuwan da suka yi ta faruwa a tsakaninmu a baya. Idan ya ɓace a cikin memory ɗinki, ni yana nan, kallonsa nake kamar a yanzu abin yake faruwa. Ya karasa maganar yana sausauta muryarsa sosai tamkar zai saka mata kuka. Ke ce ba kika koyar da ni yadda zan soki, ban manta komai ba, komai yana cikin kwakwalwata. Awal bai san komai ba, sai da kika koyar da shi yadda zai yi. Ke ce da kanki kika koya min yadda ake shan baki da sarrafa ƙirjin mace, tun babu komai a ƙirjinki nake sarrafa su da tsotsar su. Na tashi da burin mallakar duk wata ɗiya mace mai irin surarki, sai dai duk zaman da na yi a ƙasar waje ban ga mai kayan daɗi irin naki ba, saboda me ba zan nemi haukace miki ba, wallahi matuƙar baki bani haɗin kai ba, za a ji mu a gidan nan kowa zai ji mu da ke. Matsawa ta yi baya ta manne da bango sosai ya sake matsota har numfashinsa na gauraya, take jikinta ya kama rawar. Tana masa wani irin duba hankalinta a tashi yayin da zuciyarta ta cika makil da mamakin zafafan zantuntukansa a kanta. Lalle ta tafka babban kuskure a rayuwarsa. Yau ita Awwal yake faɗa waɗannan zantuttuka? Yaron da sanin ta shiru-shiru ne ma'abocin rashin son magana da kula mutane domin ita kanta ba kasafai yake shiga lamarinta ba. A tun yau sanda ya girma abubuwan da suka faru a baya ne suka shiga dawo mata jin kwakwalwarta. Shi kuwa cikin murya mai cike da kasala ya ce, kina mamaki na ko? Ki daina mamaki na Muwaddat, ke ce kika fara, ni kuma zan ɗaura daga inda kika tsaya domin cika burinmu. Ya kamo tsintsiyar hannunta ya ɗaura daidai saitin zuciyarsa da ke dokawa. Kin ji yadda zuciyata take bugawa a kanki ko? Wallahi soyayyar ki ce a cikin zuciyata, ba zallar sha'awa ba. Ni da ke jinsin mu ɗaya, ke ce macen da za ta jiyar da Abdul daɗi a duniya. Na hanga na hango ban ga macen da nake ganin zan samu nutsuwa a tare da ita ba sai ke. Ke ce kawai zaki jiyar da ni daɗin da nake buƙata, saboda na san zaki fi kowace mace daɗi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta tana sake ajiyar zuciya da ƙarfi, tana mai fisga hannunta da ƙarfi, muryar ta cike da in'ina ta ce, mara kunya kawai, wallahi Awwal baka da kunya. So Muwaddat, ke zan ji kunya? Ya faɗi haka yana sake matsota ya haɗe ta da ƙirjinsa. Muwaddat ta limshe idanunta tana jin yadda numfashinta da na MA ke gauraya. Yana ƙoƙarin haɗa bakinsu ta ƙi yarda. Ban san iskanci fa Awwal, wanda kai ɗazuma ƙyale ka kawai ne dan babu yadda zan yi da kai. Kai ban san abin da ya shiga tunanina ba da har na barka ka sha min baki. Ai dole kike bar ni na sha tunda soyayya ta na yawo a jinin jikinki. Kuma ma ai ke ce kika koya min. Ta yaya kike tunanin hana ni yanzu? Ke ma kin sa Ba zai yiwu ba wallahi, zan haɗa ka da Ummi fa. Da kin taimaka wa rayuwarmu, domin na san za ta fi ba wa maganar muhimmanci, saboda daga ni har ke muna tsananin buƙatar juna. Ya faɗi hakan yana toshe mata hanci. Wallahi Allah za ka kashe ni ne. Wayyo numfashina, wani iri nake ji a jikina idan ka taɓa ni. Don Allah kar ka sake shan bakina. Kar ki damu, yana da kyau ke ma ki ji irin abin da nake ji a jikina a kanki. Ki san ba ƙaramin ƙoƙari nake yi ba, tsawon shekaru kenan ina fama da muguwar sha'awarki da soyayyarki, wanda ke ce silar haddasa komai. Yana gama faɗar haka ya limshe idanunsa tare da haɗa bakinsu guri ɗaya. Ya shiga tsotsar lips ɗinta yana shafa gefen fuskarsa da hannuwansa duka. Yadda yake tsotsar lips ɗinta haka joystick ɗinsa ke miƙewa, ta soma ƙoƙarin ƙwace bakinta. Wayyo Allah, Muwaddas, karki yanke min jin daɗi. Ya sake haɗa bakinsa guri ɗaya, a hankali yake tsotsar lips ɗinta har yayi nasarar buɗe bakinta, ya zura harshensa cikin bakinta tare da danna hancinta. Babu yadda ta iya, haka ta kama harshensa tana tsotsa kamar ta samu sweet. Shi kuma yana yawo da hannunsa a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Tun tana turjewa har ta sadaukar gaba ɗaya ta sakar masa jikinta. Ya shiga romancing ɗinta son ran shi. Tabbas Awwal daban yake a cikin maza, kamar yadda ya sha gaya mata, domin babu yadda za ta iya kwatar kanta daga gare sa. Jin alamu yana son kai hannunsa ƙirjinta ya sa ta kankame shi a jikinta, ta manna ƙirjinta da nashi, wanda kaɗan ya rage numfashinsa bai bar gangar jikinsa ba. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa, muryar ta a sarƙe ta ce, "Don Allah ka bar ni haka, ka bar ni na wuce, Ummi za ta." Idanunsa da ke yawo a jikinta ya sa ta yi saurin ɗauke numfashinta, ta kasa ƙarasa maganarsa tana haki. "Iya haka ma kin ji a jikinki, don haka ki daina raina ni baby. Wallahi na fi ƙarfinki, jarabata ta fi ƙarfinki, za a tara maza 100 kafin ki samu mai irina a halitta. Don haka ki daina min kallon yaro, don ni ba yaro ba ne." Yana gama faɗar haka ya sake ta ya faɗa cikin kujera mai zaman mutum uku yana sauke ajiyar zuciya. Tsaki ta ji, abin da ta san ya fi tsana kenan a rayuwarsa, tun ba yau ba ya sha mata gargaɗi akan tsaki. "Kar ki sake yi min tsaki," nan ya faɗa yana tsira mata ido. "Me za ka yi idan an sake?" "Ki dai kar ki sake, kin san sarai babu abin da ke saurin ɓata min rai kamar tsaki." Rufe bakinsa ke da wuya ta sake yin wani. Aiko ya miƙe a harzuƙe yo kanta yana shirin cafkota kafin kiftawa da bismillah ya neme ta ya rasa kamar wata iska. Ya rasa yadda aka yi ta ɓace, tsalle ta yi, ɓacewa ta yi shi dai bai sani ba, sai neman ta yayi ya rasa. Aiko ya ce me zai yi ba dariya ba. Ya shiga dariya, matsoraciya kawai, da kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke. Ita kuwa tana bayan kujera jikinta na rawa. A hankali idanunsa ya sauka a kanta. "Ki fito ki wuce, kar ki sa Ummi ta biyo sahu." Sake fitowa har sanda ta ji ya koma ya zauna, ta miƙe jikinta na kirma ta buɗe ƙofar ta fita da sauri. A bakin ƙofar fat ɗinsa ta tsaya tana haƙi, tana sauke ajiyar zuciya, cike da matsanancin mamakin ƙanin nasa. A yau ya zo mata da abubuwa masu cike da ban mamaki da firgita zuciya, wanda ya haddasa wa zuciyarta shiga ruɗani tsawon minti 10. Tana tsaye a gurin sannan ta nufi ɓangaren su, ta tura ƙofar falon ta shiga tana sanya kanta cikin. Da Ummi da Abi idanunta suka soma cin karo suna ƙoƙarin shiga ɗakin kamar za su shige cikin juna. A tare suka jiyo suna dubanta a tsanake. Ummi ta ce, "Yauwa baby, kin dawo?" Wadda ta ɗaga mata kai alamun i. "Okay, ki rufe ko ina ki je ki kwanta." A hankali wadda ta juya da niyyar rufe ƙofa. Su kuma suka ƙarasa shigewa ɗaki. Tana shiga ɗakinta ta fada kan gado ta kankama jikinta guri ɗaya tana shakar ƙamshin turarensa a jikinta. Tana sake mamakin ƙarfin hali irin nasa. Ko cikakken minti 10 ba ta yi ba kiran sai shigo wayarta. Ta ɗauka daga kwancen da take. Ajiye zuciya ya sauke yana buso mata hucin numfashinsa. Ya ce, "Baby, ki hau online please." "Me kuma zan maka? Ni fa bacci nake ji." "Ni dai ki hau kawai. Ko na zo na same ki." Ta san halin nacinsa ba zai bar ta ta huta ba. Don haka ta ce, "Shikenan, zan hau." Ya katse kiran, ita kuma ta yi kwanciyar tare da kashe wayar gaba ɗaya. Ta sanya wa ƙofar saki. Har kusan ƙarfe 1 dare yana contact ɗinta amma bai ga alamun za ta hau ba. Hakan ya sa ya haƙura ya kwanta. Washe gari a sanyaye ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Ya iske Habi zaune cikin tanƙamemen falon. Wani ƙaramin tebur ne a gabansa mai cike da kayayyakin kalaci, dangin soye-soye da ababen sha iri-iri, alamar bai daɗe da yin breakfast ba. Tunda ko kwashe kayan kalacin ba a zo an yi ba, yayin da gefen sa na dama wadda ce zaune tana kallon Ziwa tana Kurɓar ruwan shayi, Abi ya ɗago ya dubi tilan ɗansa cike da fara'a da sakin fuska, sannan ya ce, "Ya aka yi ne Bunayya, me kake yi har wannan lokacin a cikin part ɗinka har mun gama breakfast?" Limshe idanun shi kawai yayi ya ce, "Babu komai, ban tashi da wuri ba ne." Ya ƙarasa faɗar haka tare da cewa gaida Abi, sannan ya samu guri ya zauna yana fuskantar Muwaddat. Abi ya amsa, "Ka tashi lafiya, ya gajiyarka?" "Alhamdulillah. Bari antinka ta haɗa maka abin kare ko?" Kai kawai ya iya ɗaga masa, ya gyara zamansa yana canza channel. A hankali ta miƙe, "Me zaka ci? Ki bani abin da kika ci," ya faɗa ba tare da ya dube ta ba. Ita ma bata sake cewa komai ba, ta soma haɗa masa, ta tura ƙaramin tebur gabanta, ta kwashe sauran plate ta nufi kicin. Tana barin gurin ya maida idanunsa akan mahaifinsa. Abi ya furta muryarsa can ƙasa kamar mai koyon magana. "Ya aka yi ne Bunayya, kana buƙatar wani abu ne? Ko abincin ne bai yi maka ba?" "In komai yayi, ai ummi na daban take a cikin matan Afirka gurin girki, she is perfect." Abi yayi murmushin jin daɗi an yabi masoyiyarsa. "Abi, ina son mu yi wata magana mai muhimmanci da kai wanda ya shafi ɓangaren rayuwata. Ko ka gama breakfast ɗin?" "To shikenan, ka gama breakfast ɗin mana sai mu." "No Abi, ba zan iya saka wa ciki na komai ba matuƙar ban amayar da abin da ke cikin raina ba." Abi ya numfasa yana gyara zamansa. "To ina sauraron ka." MA ya yi shiru yana tunanin ta inda zai fara. Abi ya tsare shi da idanu. "Ina sauraron ka, ka faɗa min damuwarka, duk da bana tunanin wata damuwa ce mai tsanani." "Gaskiya Abi, ni ma a tunani na ba wata damuwa ba ce matuƙar za a fahimce ni. Daman dai aure nake so na yi cikin lokacin nan. Idan ma da hali ina son kafin na koma haɗa masters ɗina na yi na wuce tare da mata." Abi ya yi shiru yana kallonsa tare da sake mai da hankalinsa gaba ɗaya a kansa. "Aure nake son na yi a cikin lokacin nan. Idan da hali ma ina son na wuce da matata," ya maimaita hakan a ƙasan zuciyarsa yana ci gaba da kallon MA. Ya ɗan yi murmushin a kunyace ce, "Allah da gaske Abi, ina son na yi aure. Na ga ‘ya'yana tun ina da ƙarancin shekaru, shi yasa na dawo a daidai wannan lokacin. Kaga yanzu na haɗe digiri na na farko, ina da ƙarancin shekaru. Ina son kafin na yi joining ɗin master in yi aure na na huta." Ajiyar zuciya Abi ya sauke da ƙarfin gaske yana duban sa, wanda zuwa lokacin wadda ta dawo falon ta isa inda MA yake, ta ɗauki remote ta kuma mazauninta. A daidai wannan lokacin Abi ya ce, "Duk na ji bayaninka, amma na fi son ka kammala karatunka gaba ɗaya sannan aure. Yanzu ma da kake maganar aure, ka samu wacce kake so ne ko dai kawai auren za ka yi?" Ya ɗan ya tsina fuska, "Ni dai Daddy ka amince min, ina da wacce nake so, a yanzu haka muna tare da ita." Wadda ta yi saurin ɗagowa tana kallon sa a matuƙar tsorace, kafin a hankali ta soma girgiza masa kai alamar kar ya yi mata haka. "Wace a nan ɗin? Dan dai daga ni sai kai sai kuma antinka Muwaddat, ko a cikin 'yan aiki kaga wacce kake so ne?" Ya yi murmushi kawai yana nuna Muwaddat da bakinsa. A tsorace Abi ya waigo gefen da take zaune. Take ta shiga girgiza masa kai. "Allah Abi, wasa yake maka." Abi yayi dariya, "Kai baby manya, me na saurin tsorata haka?" Abi, ba tsoro ba ne, ta yaya ma zai ce ni yake so, ni fa antinsa ce. Wannan kuma gaskiya ne, Bunayya ka yi tsaurin ido da yawa. Na san da wasa kake yi, idan ma gaske ne ka bari ka kammala karatun ka alabashi sai ka yi auren. Nan take Abi ya shashantar da zancen ya maida maganar shirme. Ina MA, ina aure a yanzu, duka guda nawa yake da zai takalo aure? Wata hirar suka shiga yayin da shi kuma ya rasa abin da zai ce, ya yi tagumi kawai yana duban su. Tunanin mafita ya shiga, ya san tunda mahaifinsa ya shashantar da maganarsa, ko umminsa ta ji ita ma haka za ta yi don ra'ayinsu ɗaya. Yunkurawa ya yi ya miƙe tsaye zai bar falon ba tare da ya ci abincin ba. Abi ya kira sa, "Bunayya, ya baka yi breakfast ba?" Kasa cewa komai yayi, ya tsira musu ido kawai, can kuma ya juya ransa a ɓace. Abi ya shiga kiran sunansa amma sam ya ƙi juyowa. Cikin haka Ummi ta shigo falon da sallama, ta yi wani irin azababban kyau, sai kamshi ke tashi a jikinta. Abi ya amsa yana kafe ta da idanunsa. Kyawun tana nan har lokacin, kamanninta bai canza ba, sai ɗan manyanta da ta yi, amma da yake ma'abociyar kwalliya ce ba ma za a ce ita ce ta haifi MA ba. Dan ƙiba da kaɗan tafi Muwaddat. "Obi, lafiya na ji kana kiran Bunayya cikin ɗaga muryar da ban saba jin ka da shi ba, lafiya?" Sauran waskewa Abi yayi ta hanyar cewa, "Babu komai, hira muke da Muwaddat, kunnen ki ne dai ya jiyo miki haka."
Ta yi murmushi, "To hirar me kuke yi?" "Daman shawara muke yi da baby akan zan yi miki kishiya, wai ita ta gaji da zama da anti ɗaya a cikin gidan nan." Ummi ta ce, "Ka dai faɗi gaskiya, babu ruwan baby, idan ma dai auren kake so ka yi, ka daina kame kame tun yanzu, gara ma ka fito fili ka faɗa mana idan ka hango wata ne." So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.